أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana yammacin yau, yammaci na 23 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 ga lissafin hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. A darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma da muka saba gabatarwa a daidai wannan lokaci, mun kwana akan aya ta 25 a cikin Suratun Nisa. A yau za mu tashi akan aya ta 26 cikin wannan surar. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya mana jagora wurin fassara wa'annan ayoyin Alƙur'ani mai girma, kamar yadda muke addar Allah subhanahu wa ta'ala ya amfana mu da abin da muke karantawa. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم، والله عليم حكيم.
Allah Maɗaukakin Sarki shi yuridullahu, Allahu Allah yuridu yana so li yubayyana lakum, don ya bayyana muku, wa yahdiyakum, sa'annan kuma ya shiryatar da ku, sunan alladhina min qablikum, sunana tafarkayya na alladhina wa'annan da min qablikum suka gabashe ku, wa yatubu alaikum, sa'annan kuma Allah yana son ya gafarta muku. Wallahu, lalle shi Allah Maɗaukakin Sarki, alimun masani ne, hakimun mai hikima. Wato tafarkayya waɗanda suka gabace mu, hanyoyinsu da Allah Maɗaukakin Sarki yake so ya bayyana mana ya shiryatar da mu, su ne waɗannan dokokin da ya karantar da mu daga farkon wannan sura har zuwa nan inda Allah Maɗaukakin Sarki ya mana bayanin yadda ya kamata a ƙulla auratayya a tsakanin al'umma, sa'annan kuma ga waɗanda suka samu ikon auren waɗanda suke ƴaƴa ba kuyangi ba su auri ƴaƴa, idan ba su samu wannan sararin ba, Allah ya halatta musu su auri kuyangi. Allah ya ce wannan sunna ta auratayya sunna ce wanda take ta waɗanda suke magabatanmu mutanen kirki. Wato faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, yuridullahu liyubayyana lakum, Allah yana son ya bayyana muku. Sa'annan kuma wa yuridu ay yahdiyakum, Allah yana so ya shiryatar da ku sunan alladhina min qablikum, hanyoyin waɗanda suke gabaninku. Waɗanda suke gabaninmu da Allah Maɗaukakin Sarki yake so mu kasance akan hanyoyinsu, mu kasance akan shirya iri tasu, su ne mutanen kirki, kama daga annabawa da salihan bayi da waliyan Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ce sunna ce tasu, babu wata mu'amala tsakanin namiji da mace wanda yake mu'amala ta sha'awa in ba ta hanyar aure ba. Don haka yana so ya zamanto mu zamanto mutane waɗanda suke masu tsafta, masu tsarki, masu tsari da ƙa'ida. Don haka mu kasance akan sunnan annabawa da suke gabaninmu. Wa ya tuba alaikum, sa'an nan kuma Allah Maɗaukakin Sarki yana son ya karɓi tubar mu. Wallahu alimun hakim. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki komai ya zartar a cikin hikimarsa, a cikin dokokinsa akwai ilimi a ciki, a hannu guda kuma akwai hikima a ciki. Allah Maɗaukakin Sarki ba zai shar'anta mana abin da babu hikima sa'an nan ko bai dace da mu ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon fahimta. Na'am.
والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما.
Allah Maɗaukakin Sarki ce sai ya ce wallahu Allah yuridu an yatuba alaikum, yana son ya gafarta muku fa.
Amma wa yuridu alladhina yattabi'una shahawat, wa'annan da suke ɗabi'arsu ita ce bin sha'awoyi na duniya, su kuma abin da suke so an tumilu, da ku karkata, ku waiga, mailan azima, waigawa wanda yake mai girman gaske. Wato Allah subhanahu wata'ala yana faɗakar da mu cewa waɗanda suke bin sha'awoyi na duniya, kama daga shaidanu, kama daga Yahudu, kama daga Nasara, da dukkan waɗanda suke ba sa akan tsari na addinin Allah, ba sa tafiyar da rayuwarsu akan karantarwa na littafi daga cikin littattafan Allah, to waɗannan mutanen ba abin da suke bi a rayuwarsu in ba sha'awoyi ba, ba addini suke bi ba, ba su da wata aƙida, ba su da wata alƙibla wanda take miƙaƙƙa, kawai kowa yana gina rayuwarsa akan son ransa. Da haka ko da an gina ƙasa ce ko wani yanki suka haɗu suka fitar da wani tsari, za ka ga wannan tsarin ya saɓa wa karantarwar musulunci. Shi yasa Allah ce suna so an tumilu mailan azima, ku karkata karkata kuma wanda take mai girman gaske. Wace iri karkata ce mai girman gaske? Duk tsari na musulunci, duk wata doka ta Allah, duk wani karantarwa wanda ya zo daga wurin Allah Maɗaukakin Sarki, suna ƙoƙarin su raba mutane da wannan karantarwar. Shi yasa idan ka duba dukkan waɗansu tsare-tsare da za a tsara a duniya a yau, tsare-tsare ne waɗanda suke raba mutane da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar mu akai. Illa iyaka wani lokacin muna iya gane wannan al'amarin kai tsaye cewa wannan makirci ne da kuma ɗabi'a ce ta kafirci. Wani lokacin kuma sukan sauya wannan abun suna, su sanya masa wani fenti na daban wanda a zahiranci zaka kama abun kirki ne, amma kuma a ƙarƙashin haka wato munafurci da kuma kafurci. Amma idan mutum mai hankali, mai ilimi, mai basira ya zauna ya kalli wannan al'amarin, zai gane cewa munafurci ne. Ta ya za ka gane? Duk abin da aka kawo maka dole ka ɗauko shi ka auna da Alƙur'ani mai girma, dole ka ɗauko shi ka auna da karantarwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ka ga akwai ɗan bambanci, ko da wannan mutumin ya ce maka wannan gaskiya ne, wannan adalci ne, wannan ana ƙoƙarin a samar muku da shi gaba, in ka ga ya saba wa karantarwan Alƙur'ani, to akwai yaudara a ciki, kuma ba abu ne mai kyawu ba. Da ya ƙarshe kuma ba abin da zai gadar maka in ba wahala ba. Da haka maza dama ka yi ƙoƙari ka nisanci duk abin da yake ba karantarwan addinin musulunci ba. Allah samu gane. Na'am.
يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا.
Allah maɗaukakin sarki ce yuridullahu, Allah yana so ayu khaffifa ankum, da ya sauƙaƙa muku rayuwar duniya, kada ku kasance a cikin ƙunshi da wahala, kada ku faɗa cikin tsaka mai wuya. Wa khuliqal insanu, Allah maɗaukakin sarki ya halicci ɗan adam da'ifan, wanda yake shike da rauni. To duk wanda yake da rauni me ya kamace shi? Ya kamata a sassauta masa, ko ba haka ba? To shi yasa Allah maɗaukakin sarki shi ya san rayuwar ɗan adam rayuwa ce wanda take ɗauke da rauni. Don haka ba abin da ya dace da ɗan adam in ba a samar mai sauƙi ba. To da haka Allah maɗaukakin sarki sai ya kawo mana sauƙi ta hanyar addinin musulunci. Kenan abin da hakan ke nufi, in kai a matsayinka na musulmi ka ɗauko rayuwar addinin musulunci ka azawa kanka gaba ɗaya sau da ƙafa, to wallahi za ka samu sauƙin rayuwar duniya, za ka samu zaman lafiya tsakaninka da iyalanka, tsakaninka da maƙwabtanka, tsakaninka da abokan zamanka gaba ɗaya. Sa'an nan kuwa za ka samu kwanciyar hankali, saboda me? Ka ɗauko abin da yake na sauƙi. Amma da zaran ka bar shari'ar musulunci, ka ce ka biye wa masu son ran na duniya, to wallahi ka faɗa cikin wahala, ka faɗa cikin tsaka mai wuya, ka faɗa cikin tashi hankali da bala'i wanda bai da iyaka. Shi yasa a wa'annan ayoyi guda uku a jere, aya ta farko Allah ya ce yuridu Allahu liyubayyana lakum, aya ta biyu ya ce wallahu yuridu an yatuba alaikum, aya ta uku ya ce yuridu Allahu an yukhaffifa ankum. Dan adam ba abin da ya dace da shi in ba samun sauƙi ba. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam, kun ga lokacin da ya je Isra'i da Miraji, Allah subhanahu wata'ala ya farlanta masa da shi da al'ummansa salloli nawa? 50. A cikin awanni 24 dole ne kowane mutum ya yi sallah na lokuta 50. Ya sauko ya zo sama ta ɗaya, ya tarar da Annabi Musa alaihi salam.
Annabi Musa ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, menene aka baka? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga abinda Allah madaukakin sarki ya bashi ya kawo wa al'ummarsa. Annabi Musa ya ce, na riga ka zuwa duniya kuma na riga ka sanin wa'anne ne mutane. Abin nan da Allah madaukakin sarki ya baka, ka roƙi Allah ya sauƙaƙa maka, ya rage maka. Abun ya yawa, al'ummanka ba za su iya ba. An bani abin da yake ƙasa da aka al'ummata sun kasa. To bare kai da aka baka abu mai yawa haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta roƙon Allah yana ragewa, ya gaya wa Annabi Musa, Annabi Musa ya ce sake roƙon Allah ya rage maka. Har aka dawo kan salloli 5. Daga 50 aka dawo salloli 5. Amma da Allah yanzu wa'annan salloli 5 ɗin kowa da kowa yake sallantar su? Cikin ma musulman ma kowa yake sallantar lokuta 5? To inda an bar su lokuta 10 fa? To addara an bar su 50 ɗin, to da mutane gaba ɗaya sun halaka. To shi yasa Allah maɗaukakin sarki ce ɗan adam yana da rauni. To amma malamai suka ce a wannan gabar faɗin Allah maɗaukakin sarki wa khuliqal insanu da'ifa, suka ce musamman ta fuskar wato ɗan adam idan kana so ka ga rauninsa ka gama shi da mace. Idan ka haɗa mutum da mace to za ka ga rauninsa nan take. Ina fata an gane. Shi yasa duk kasancewanka mutumin kirki, bawan Allah na ƙwarai, ina fata an gane, kana riko da addini, kana tsoron Allah, to ka guji kaɗaituwa da mata. Duk inda tsoron Allah ka ya kai, in dai zaka zauna kai kaɗai da mace, to wallahi baka da tsoron Allah, shaidan zai ci galaba akan ka nan cikin wannan lokacin. Malamai suka ce ba lokacin da shaidan zai ɗebe tsammanin zai iya halakar da kai, hanya ta ƙarshe da zai iya biyo maka da ita, ita ce hanyar mata. Idan ya ga ya bullo ta hanyoyin ta kuɗi, mutane da yawa suna iya gagaran shaidan ta hanyar kuɗi, haka nan ma ta hanyar mulki, haka nan ta hanyoyi da yawa. Amma idan aka zo ta fuskar mata, to ba kowa yake iya gagarar Iblis a wannan gabar ba. Shi yasa Sa'id ibn Musayyib yake ba da labari bayan ya manyanta, yace ku kalle ni yanzu, tsuha ta kama ni ya kai ga ido na guda ɗaya ya makance, ido gudan kuma shi ma kaɗan kaɗan yake gani, idan zan tashi da ƙyar nake tashi. Yace amma duk da haka ba abin da na fi tsoro a duniyan nan kamar masifar mata. Masifar mace shine na fi tsoro a yanzu nan inda nake. To shi yasa Allah madaukakin sarki ce ya san ɗan adam na da rauni musamman ta fuskar mata. Don haka Allah madaukakin sarki sai ya halatta mana aure. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. An baka damar ka aure guda ɗaya, in kaga dama kana iya adalci ka aure guda biyu, uku har zuwa huɗu. Sa'an nan kuma Allah madaukakin sarki ya buɗe gofa nan ma idan kana da wadata kaga hudun ma basu wadace ka ba, kana iya ƙarowa da kuyangi ka sayo su nan kuma ko da guda 1000 za ka sayo, duk a lokacin da akwai kuyangin addinin musulunci ya yadda. Sa'an nan Allah maɗaukakin sarki ce wanda bai da ikon auren wanda take ya kuma an halatta masa ya auro kuyanga. Ina fata an gane, saboda nauyin da ke tattare da ya wanda take ba baiwa ba daban yake da nauyin da ke tattare da wanda take kuma baiwa. Don haka Allah maɗaukakin sarki ce ya ba da damar a yi haka saboda raunin da ɗan adam ke da shi. To da haka idan aka bi tsari na karantarwar addinin musulunci, wannan shine kaɗai hanyar da za mu iya samarwa kanmu sauƙi na rayuwa. Amma yanzu da muka ɗauko tsare-tsaren turawa, tsare-tsaren waɗanda ba sa alaƙa da addinin Allah, kun ga ai mun faɗa cikin tsaka mai wuya. Wahalhalu kullum ƙaruwa suke, sai sun yi kaman za su ragu, sa'an nan kuma sai su sake ƙaruwa, sai an yi kaman za a samu haske, sai duhu ya ƙaru. Da haka ba yadda za a yi mu dawo cikin hayyacinmu, mu samu natsuwa da shi gaban da muke buƙata in ba mun dawo akan hanyar addinin musulunci ba. So da yawa za ka ga kamar idan ka ɗauko hanyar addinin musulunci kamar ba za ka kai labari ba, kamar ba za ka ci nasara ba. To wallahi shaiɗan ne yake sanya maka tsoro da fargaba a cikin zuciyarka. To kai idan ka bi wannan hanyar yanzu har yaushe za ka samu? Duk mutane an samu shi gaba, kai yanzu yaushe za ka samu wannan shi gaban? Ai wannan rayuwa iri ta rayuwar Qur'ani yanzu zamanin ya wuce. To wannan iri abin da shaiɗan ke sanya wa mutane. Amma da za ka yunƙuro ka buge hancin shaiɗan ka ce kai sai ka tafi akan rayuwa ta addinin musulunci, to kana farawa kuma sai ka ga Allah subhanahu wataala ya kawo maka sauƙi. Allah maɗaukakin sarki ya samu gane. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما.
Sai Allah maɗaukakin sarki ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la ta'kulu, kada ku ci amwalakum dukiyoyinku, bainakum a tsakankaninku bil batil ta hanyar ƙarya, illa an takuna tijaratan, illa Allah maɗaukakin sarki ce banda an takuna tijaratan, idan al'amari ya kasance na kasuwanci musanya, an taradin bisa ga yardan juna minkum daga gare ku, banda wannan Allah maɗaukakin sarki bai haramta muku wannan ba. Wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kawunanku, inna Allah lalle Allah maɗaukakin sarki kana ya kasance rahiman, mai tausayi mai jin kai bikum game da ku. To kun ga Allah maɗaukakin sarki a wannan ayar, Allah maɗaukakin sarki ya kawo umurni kaman guda biyu, ko kuma za mu ce hani guda biyu. Abu na farko, Allah maɗaukakin sarki ce la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kada ku ci dukiyoyinku a tsakaninku ta hanyar ƙarya. Al'aklu akan yi amfani da shi wurin wato ashe wane ya ci dukiyar wane, amma ba wai dole sai abin da ya zama dukiyar abinci ne ka sayo ko abin sha wanda zai shiga bakinka ba. A'a, ta iya yiwa tufafi, ta iya yiwa abun wurin zama, ta iya yiwa wata buƙata taka, amma dai duk za a iya cewa ka shi dukiyar, ko ba haka ba? Amma ba shi aka yi da baki ba. To shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya bayyana mana la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Daga cikin abin da ake amfani da dukiya, ana iya amfani da dukiya ta hanyar auratayya, ko ba haka ba? To shi yasa Allah maɗaukakin sarki ce kada a nemo dukiya ta haramun dan aje a yi aure. Allah maɗaukakin sarki bai yarda da wannan ba. Kamar yadda sauran al'amura na rayuwa gaba ɗaya Allah maɗaukakin sarki ya haramta a yi amfani da dukiya wanda take ta haramun. Don haka a fuskar aure nan ma da Allah maɗaukakin sarki ya bayyana mana maganan a yi auratayya, sai ya ce to amma abin da za a yi amfani a yi auratayyan nan da shi kada ya zama na dukiya na haramun. An gane ko? La ta'kulu amwalakum, kada ku ci dukiyoyinku bainaku a tsakaninku bil batil ta hanyar ƙarya. Faɗin al batil ya ƙunshi duk abin da yake hanya mara kyawu, kama daga shasha ko sayar da giya ko kuma waɗansu sana'o'i waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya haramta gaba ɗaya shiga batil. Haka nan irin su riba gaba ɗaya bil batil ne. To Allah maɗaukakin sarki ce kada mu yi iri waɗannan mu'amala waɗanda suke addinin musulunci ya haramta su a tsakaninmu. Illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Allah maɗaukakin sarki ce abin da aka halatta muku shine ku yi tijaratan kasuwanci, an taradin minkum bisa ga yardan juna a tsakaninku. Wato kasuwanci ba a ƙulla kasuwanci sai an samu mai saya ya yadda, mai saidawa ya yadda, shine an taradin minkum. Kowane ɓangare daga cikin ɓangarorin nan guda biyu akwai yarda. Wannan ke nuna mana cewa yanzu inda za a tilasta ka ka sai da kayanka, to wannan shirikin bai yi ba. Ba a tilasta wa mutum akan sai da kaya, kamar yadda ba za a tilasta wa mutum akan sayan kaya ba. Dole ya zama akwai yarjejeniya da kuma yarda a tsakanin waɗannan mutane guda biyu. Illa an takuna tijaratan an taradin minkum. To shi yasa a nan Allah maɗaukakin sarki yana nuna mana menene ake kiran wai a tijara, kasuwanci. Idan aka ce kasuwanci, galiban abin da aka sani zan fiddo da kuɗi ne na zo na baka, kai kuma ka bani kaya, ko ba haka ba? To wannan kasuwancin yanzu kenan, saboda yanzu Allah maɗaukakin sarki ya yalwata mana akwai cash, ko ba haka ba? Amma lokacin ko kwanakin nan da aka rasa kuɗi, ai an koma irin cinikayya ta da mutum yakan kai mudun masara sai ya ce a bashi shinkafa rabin mutu ko ƙasa da haka. Wannan duk nau'i ne na kasuwanci. Ka je da kaya iri kaza, kai kuma kana buƙatar kaya kaza, wanda yake buƙatar iri kayanka, kai kuma kana buƙatar iri kayan shi, sai ku yi musanya. Wannan nau'i ne na kasuwanci.
To dukkan waɗannan abubuwa ana lissafa su a cikin kasuwanci. To idan ma kuɗin zaka ba da ka karɓa kaya, duk dai kasuwanci ne. To Allah Maɗaukakin Sarki yana nuna mana daga cikin hanyoyin da muke iya rayuwa a duniyar nan, mu samu abun rufin asiri ta hanya wanda take halaliya. To daga cikin waɗannan hanyoyin akwai kasuwanci. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam mun san ai yayi kasuwanci, ko ba haka ba? Haka nan sahabbai sun gudanar da kasuwanci. Annabi cewa yayi akwai albarka mai ɗumbin yawa a cikin harka ta kasuwanci. Za ka ga mutum ya fara kasuwanci da abin da bai wuce 1,000 zuwa 10 ba, amma bayan shekara 5 zuwa 10, idan ka je ka duba, idan Allah ya sa masa albarka, sai ka ga yana ta dawuri da miliyoyi. Allah ya buɗa masa. Akwai albarka a cikin harka ta kasuwanci. To shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ce wa'ancan hanyoyin wa'anda suke na haramun Allah ya haramta muku mu'amala da su, amma Allah ya halatta muku ku yi kasuwanci. Kasuwancin da za ku yi kuma an taradin minkum, ya kasance akwai yarda da fahimtar juna tsakanin mai shiniki da kuma mai sayarwa. Wala taqtulu anfusakum. Sai gaba ta biyu ita ce Allah Maɗaukakin Sarki ce wala taqtulu anfusakum, sa'an nan kuma kada ku kashe kawunanku. Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta mutum ya kashe kansa. Menene Allah Maɗaukakin Sarki yake nufi da wala taqtulu anfusakum? Malamai suka ce yana daga cikin babi na mutum ya kashe kansa idan ya kashe ɗan uwansa. Idan mutum ya kashe ɗan uwansa ba tare da haƙƙi ba, ba kuwa bisa kuskure ba, ya kashe kansa ko bai kashe kansa ba a shari'ance? Ga'ida dama duk wanda ya kashe rai da gangan, hukuncinsa shi ma kisa, ko ba haka ba? To a wannan lokacin shi ya sabbaba wa kansa wannan kisa. Sa'an nan kuma abu na biyu, akwai irtikabul kaba'ir, kada mu aikata ayyuka na sabon Allah waɗanda za su sabbaba mana halaka. Kamar mene? Kamar zina. Mutumin da ya aure, ya taɓa aure, sa'an nan ya yi zina, wannan mutumin ya kashe kansa ko bai kashe kansa ba? To shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ce wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kawunanku ta hanyar aikata laifukan da za a zartar muku da hukuncin kisa. Ka kashe rai, ko mutum ya yi zina, ko makamancin wannan, ko cikin zunubai waɗanda suke manya-manya, waɗanda ko da ba a zartar ma da hukunci a nan duniya ba, a lahira Allah idan bai yafe maka ba kana da uquba mai tsanani. To wannan yana daga cikin nau'i na kisan kai. Sa'an nan kuma daga cikin wala taqtulu anfusakum, mutum kada ya ɗauko makami ya daɓa wa kansa, ko kuma ya sha wani abin da aka san wannan abun mai kisa ne, ya je ya ɗauko ya sha don ya kashe kansa saboda wani wahala da yake a cikinta a duniya, ko kuma wani baƙin ciki ko wani takaici ko ɓacin rai, kamar yadda waɗansu mutane da yawa suke aikatawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce hakan ba daidai ba ne. An gane ko? Don Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta duk mutumin da ya kashe kansa da kansa, ranar gobe kiyama makomansa wutan jahannama. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu gane. Shi yasa a hadisin da Abu Hurairah ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya ɗau wuƙa ya daɓa wa kansa ya kashe kansa, ranar gobe kiyama yana daga cikin uƙugar za a masa, za a sa shi cikin wuta, sa'an nan kuma a bashi irin wannan wuƙu ya rinƙa daɓa wa kansa a cikin wannan wutan, wanda inda a duniya ne da zai rinƙa mutuwa, to amma a cikin wutan jahannama sai dai ya ta gamuwa da wannan wahala da azaba ta raɗaɗin mutuwa, amma kuwa ba zai mutu ba. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa nan ma duk mutumin da ya sha guba ya kashe kansa, ranar gobe kiyama za a bashi iri wannan gubar ya ta sha, ya ta sha, yana gamuwa da wahala da azaba da raɗaɗi na mutuwa, amma kuwa ba zai mutu ba. Annabi ya ce haka nan mutumin da ya taso ya hau wani abu daga sama ya faɗo don ya kashe kansa, nan wannan mutumin shi ma ranar gobe kiyama za a sa shi a cikin wuta, sa'an nan kuma a sa shi a cikin wani dutse a cikin wutan jahannama, ya rinka hawa yana faɗowa, yana hawa yana faɗowa, har zuwa gwargwadon abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya so. Idan musulmi ne, idan ba zai dawwama a cikin wuta ba, bayan an gama hisabi ya zauna adadin shekarun da zai zauna, sai a sake fiddo shi. Idan ko zai dawwama a cikin wuta, Allah ya tsare mu, wannan kuma daga nan sai a ƙyale shi a cikin wutan haka ya ta gamuwa da wannan azabar. Da haka ƴan uwa, dole ne mu yi hattara, mu kiyaye kawunan mu akan waɗannan abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce mu kiyaye su. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da labari, Yace kana rajulun mimman kana qablakum, akwai wani mutum daga cikin mutanen da suke gabaninku, wa kana bihi jurhun, ya kasance yana da wani rauni, wato ya samu rauni ne a jikinsa, wannan raunin yana masa raɗaɗi, yana masa zafi a jikinsa, sai ya kasa haƙuri. Fa akhadha sikinan, sai ya ɗauko wuƙa, nahara biha yadahu, sai ya yanke wannan hannun nasa inda raunin nan yake, sai ya yanke wannan hannun. Fama raqa addamu hatta mata, daga nan kuma jinin ya rinƙa zuba bai tsaya ba har sai sanda wannan mutumin ya mutu. Qala Allahu azza wa jalla, sai Allah madaukakin sarki ya ce, abdi badarani bi nafsihi, bawana ya gaggauto ya riga ni akan ransa, dan haka haramtu alaihi aljannata, shi kan na haramta masa aljanna, tunda ya kasa haƙuri akan jarabawar da na masa, ya ga wannan shi wanda yake fama da shi ba zai iya haƙuri ba sai ya kashe kansa, to wannan mutumin na haramta masa aljanna, in ji Allah Maɗaukakin sarki. To shi yasa ittifaqan ba inda aka yadda mutum ya ɗauko makami ya daɓa wa kansa don ya kashe kansa, ba a yadda da wannan ba, ina fata an gane, ko kuma ya sha guba. To shi yasa wa'annan da ake ta yaudaransu, kamar yadda za ka ga a wa'ansu ƙasashen ko a nan ƙasar ma abubuwan sun ta faruwa shekarun baya, ko ba haka ba, mutum sai ya sa abun fashewa a jikinsa ya je ya tsaya cikin mutane, wani lokacin a cikin masallaci, wani lokacin a inda mutane suke taro, inda kamar tashar motoci, wani lokacin dai a duk inda aka san mutane na taruwa sai ya je ya sa abun sai ya kashe kansa, sa'an ne ya kashe mutane da yawa. Wa'ansu kuma a cikin jirage, sa'an nan kuma su ce wai suna wa addinin musulunci aiki. Ina alaƙar wannan da aikin wurin addinin musulunci? Alhalin Allah Maɗaukakin sarki ce wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kawunanku. Allah ya ce innahu kana bikum rahima, ko Allah yana mai rahama mai tausayi a gare ku, don haka bai shar'anta mana wani abu a cikin addinin musulunci wanda mutum zai kashe kansa ba, matuƙar shari'a ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma shari'a ta Annabi Musa alaihi salam, su Allah Maɗaukakin sarki saboda taurin kai na bani Isra'ila da gangancinsu da ƙetare iyakansu, Allah sun yi wani laifi suka cewa Annabi Musa alaihi salam ba za su yadda da shi ba sai sun ga Allah ganin ido. Wani lokacin Allah Maɗaukakin sarki ya ma Annabi Musa wa ya ce musu, ka je ka ce musu su yi abu kaza, su ce ba za mu yi ba. Idan Allah yana so mu yi, sai dai ya gaya mana, kowanne ya gaya mana, kai Malam Salihu ga abin da nake so ka yi, kai Mustapha ga abin da nake so ka yi, kai Shu'aibu ga abin da nake so ka yi. Da taurin kansu yayi yawa, Annabi Musa alaihi salam ya tafi ganawa da Allah, suka kama bautan ɗan maraƙi. To da Annabi Musa ya dawo, Allah ya saukar da wahayi cewa abin da za su yi kawai Allah ya yafe musu, Allah zai jefo musu duhu, su rinka kowa ya ɗau takobi, su rinka saran juna kawai. Waɗanda suka mutu a cikin wannan yanayin, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu bautawa gunkin nan da suka yi. Waɗanda suka rayu kuma to shikenan su ma Allah Maɗaukakin sarki ya yafe musu. To Allah Maɗaukakin sarki ya sanya musu hanyar tubansu kenan. To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki, amma al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba inda aka ce mutum ya kashe kansa hanya ta samun rahamar Allah ko kuma hanyar tubansa. Ina fata an gane. To wannan game da mutum ya ɗauko makami ya daɓa wa kansa ya mutu, ko kuma ya sha abun guba ya mutu. To akwai waɗansu hanyoyin kuma waɗanda ɗan adam ya san yana iya mutuwa a waɗannan hanyoyin ko kuma ya tsira, amma galiban akan samu mutuwa kamar zuwa yaƙi. Kaga idan ka fito za ka tafi yaƙi, wato mizanin mutuwa shi ya fi yawa a tare da kai sama da mizani na rayuwa, ko ba haka ba? Shi yasa idan ka ga mutum zai tafi yaƙi amma yana cewa sai mun dawo, to wannan matsoraci ne. Daga ƙarshe idan aka je guduwa zai yi. Da zaran yaƙi ya fara, to ya ce dama zai dawo, akwai abubuwa da yake buƙatar ya dawo ya yi su. To idan ya ga ko zai mutu, ba guduwa zai yi ba? To shi yasa ba maganar gudu a yaƙi, an gane ko? To idan mutane sun fita yaƙi, tunda mahalli ne wanda ake tsammanin mutuwa, yanzu idan ka je ka ba da kanka a wurin yaƙi, aka je aka kashe ka, nan wai ka kashe kanka ko baka kashe kanka ba? Idan yaƙi ne na Allah da Annabi, To wannan mahalli ne wanda ake buƙata dama ka je ka ba da ranka fi sabilillah. Nan Allah Maɗaukakin sarki shi ya ce da kansa ya sayi ranka. Da haka idan ka mutu a wannan gurin, ba kashe kanka kai ba. Ina bata an gane. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ce munafukai a Madina ai shi yasa suka rinka cewa wai sahabbai da suka je yaƙin Uhud sun je sun kashe kansu. Allah Maɗaukakin sarki ce ina, ba kashe kansu suka yi ba. Allah Maɗaukakin sarki ya sayi rayukansu, zai ba su aljanna. To ire-iren waɗannan guraren idan mutum ya je ba kisan kai yayi ba. To amma idan ka fito ka je yaƙi ne ba saboda Allah da annabi ba, ba saboda ɗaukakar addinin musulunci ba, ka je yaƙi don ka kare ƙabilarka ko yankinku. Don kun ga addinin musulunci babu ɓangaranci, babu ƙabilanci. Idan za ka yi faɗa saboda addinin musulunci, ka yi faɗa saboda addinin musulunci. Amma in ba saboda addinin musulunci ba, to duk wannan yaƙin da kai yaƙi ne na shirme. Idan ka mutu ka kashe kanka, sa'an nan kuma kana daga cikin waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ba zai gafarta musu ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, aka tambaye shi mutumin da ya je yaƙi sabida ya nuna jarunta da wanda ya je yaƙi saboda ya kare ƙabilarsa da makamantansu, wane ne zai samu rahamar Allah? Annabi sallallahu alaihi wasallam shi wanda ya je yaƙi don neman ɗaukakar kalimar Allah shi kaɗai zai samu rahama. Ina ba ta gane. Kuma wani sahabi ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan ɓarawo ya zo wurina ya ce yana buƙatar kayana, me zan yi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ka hana mishi kayanka. Annabi ya tambayi Annabi ya ce to idan ɓarawon ya nemi zai yi faɗa da ni? Annabi ya ce kai kuturu ne? Kai faɗa da shi mana. Shi ɓarawo ma ya ce zai yi faɗa da kai, shi mara gaskiya ba kayansa ba ya ce zai yi faɗa, to ina ga kai mai kaya wanda kake da gaskiya? Don kusan dama gaskiya yana daga cikin abin da zai ƙara mutum ƙarfi. Za ka ga mutum jibgege gashi nan, amma saboda bai kan gaskiya sai ƙaramin mutum ya ci galaba a kansa. Saboda wannan rashin gaskiyan wani nau'i ne na rauni a tare da ɗan adam. Yace Annabi ya ce kai faɗa da shi. Yace to idan shi ya kashe ni? Annabi ya ce kai shahada. Man qutila duna malihi fa huwa shahidu. Wanda aka kashe shi dan a kwashe mar dukiya, yana ƙoƙarin ya kare dukiyarta sa, ana ƙoƙarin a kwashe aka kashe shi, Annabi ya ce yayi shahada. Yace to idan ni na kashe shi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce makomarsa wutan jahannama. To kenan idan yau mutum zai tsaya yayi faɗa da ɓarawo, yayi faɗa da wanda yake mai garkuwa da mutane, sai hakan ya sababa a kashe shi, wannan mutumin ba za a lissafa cikin jerin waɗanda suka kashe kawunansu ba. Saboda wannan mahalli ne wanda yake ya saba inda za a ce mutum ya kashe kansa. Ina fata an gane. Mahalli ne wanda yake Allah Maɗaukakin sarki yana buƙatar ya ga mutum ya tsaya don ya kare mutuncinsa, ya kare addininsa, ya kare dukiyarsa. To a ire-iren waɗannan hanyoyin, ko da mutum ya fito mutane 100 ne suka ce za su yi faɗa da kai, kashe kai kaɗai za ka yi faɗa da su, ka shiga galaba a kansu ko suka ci galaba a kanka suka kashe ka, babu wanda duk mutumin da ya fito ya ce wai wane ya yi ganganci ya kashe kansa, wannan mutumin ya yi kuskure, ya faɗi abin da yake kuskure, alhali watakila bai sani ba addinin musulunci ba a faɗin haka. Mutum ne wanda ya fito yana ƙoƙarin ya kare dukiyansa ko mutuncinsa ko addininsa, ko da mutane miliyan ne yana iya tinkaransu, ba za a ce ya yi ganganci ba. Ina mata gane. To a taƙaice dai Allah subhanahu wataala yana nuna mana cewa wato mu kula da dukiyoyinmu, sa'an nan kuma mu kula da rayukanmu. Shi yasa ya ce ya ayyuhal ladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradi minkum. Sai ya sake cewa la taqtulu anfusakum. To amma mu yi hattara, yaudaran Yahuda da nake gaya muku, waɗanda suke ruɗin mutane akan shawaye jihadi ne, ka ɗauko makami ka abu mai fashewa ka sa a jikinka, ka je ka kashe kanka, ka kashe waɗansu mutane, sa'an nan ashe wannan jihadi. Wannan karantarwa ce ta Yahudawa zalla, ba ta alaƙa da addinin musulunci. Allah subhanahu wata'ala ya samu gane. To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ce innahu kana bikum rahima. Allah Maɗaukakin sarki mai tausayi ne a gare mu. Da Allah bai tausaya mana sai ya shar'anta mana ya ce yana daga cikin aiki na ibada ka ɗauko wuka ka daɓa wa kanka ka kashe kanka. Yana daga cikin aiki na ibada ka yanka kanka. Yana daga cikin aiki na ibada Kafin a gafarta muku wani zunubin da kuyi, sai kun kashe junanku. Duk Allah Maɗaukakin Sarki yana da damar wannan, ko ba haka ba? Kamar yadda ma mutanen Annabi Musa. To amma Allah Maɗaukakin Sarki shi yana tausaya mana mu al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, don haka bai shar'anta mana a cikin haka a cikin addinin mu ba. Wala taqtulu anfusakum innahu kana bikum rahima. Na'am.
ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا.
Sai Allah Maɗaukakin Sarki ce wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata hakan, udwanan, bisa ga ƙetare iyaka, wa zulman, da zalunci, fa sawfa nuslihi nara, da sannu za mu shigar da shi mu ƙona shi wutan jahannama. Wa kana zalika, wato zalika hakan, wa kana ya kasance, yasiran, abu ne mai sauƙi, alallahi, akan a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. To Allah Maɗaukakin Sarki ce wa man yaf'al zalika, menene wa man yaf'al zalika? Duk wanda ya aikata haka, menene kenan? Kisan kai ko shin dukiya ta hanyar wato ta hanyar ƙarya. Wannan shine abin da mafi yawan malamai suka tafi akai, wato ad-damiru ya'udu ila aqrabi madhkuri. Shi damiri yakan kowa zuwa ga abin da aka ambata na ƙarshe. Menene aka ambata na ƙarshe anan? Maganan kisan kai. To amma kuma an biyo da maganan kisan kai ne bayan maganar Allah ya haramta mana mu shi dukiyoyin mu tsakaninmu ta hanyar ƙarya ko yaudara ko ha'inci ko zalunci ko ƙwace ko makamantansu. To kenan waɗannan ababe guda biyu su ne zalika ɗin. To bisa ga ƙa'ida, idan za a yi manuniya zuwa ga ababe guda biyu, ba za a ce zalika ba, sai dai a ce zainika, waɗannan ababe guda biyu. To shi yasa Imamu Tabari ya tafi akan cewa wato wa man yaf'al zalika din zai koma daga faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, ya ayyuhal ladina amanu la yahillu lakum an tarithu nisaa karha. Saboda yace daga farkon sura duk wani abun da yake sabon Allah, Allah Maɗaukakin Sarki ya ambaci sakamakonsa, in ma azabar da za a ma mutu a lahira ko kuma haddin da za a masa a duniya ko kuma duka biyu, daga farkon sura. Amma daga ya ayyuhal ladina amanu la yahillu lakum an tarithu nisaa, kawai Allah Maɗaukakin Sarki ya jero yana cewa abu kaza haramun, abu kaza haramun, la yahillu lakum an tarithu nisaa karan. Kada mutum dan mahaifinka ya rasu sai ka ce zaka gaji matarsa. Sa'an nan kuma kada ku aure iyayenku, kada ku auri ƴan uwanku, kada ku auri gaggonninku, kada ku auri, har zuwa nan. To don haka yace wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata ɗaya daga cikin ababen nan da aka lissafo gaba ɗaya har zuwa nan, fa sawfa nuslihi nara. Wannan Imamu Tabari ya tafi akan wannan. Wa'ansu malaman kuwa suka ce kai, wa man yaf'al zalikan zai koma daga bayanan da aka yi daga farkon suran gaba ɗaya. Duk wa'annan idan ka aikata abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta ko kuma ka bar abin da Allah ya yi umarni, to duk kana daga cikin wa man yaf'al zalika, ka aikata ɗaya daga cikin wa'annan ababen, ba dole sai ka aikata su gaba ɗayansu ba. To shi yasa Allah ya ce wa man yaf'al zalika, sawa'un abubuwan da ya ambato daga can farkon sura ko daga ya ayyuhal ladzina amanu la yahillu lakum, ko kuma a'a ya ayyuhal ladzina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum, duk dai maganar guda ce. Wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata wannan din, udwanan, idan aka ce al udwan wato ƙetare iyaka, ta'addanci, to wa zulman da kuma zalunci. Bambanci tsakanin udwan da zulm, shi udwan yakan shafi haƙƙin ɗan adam ɗan uwanka, ka ƙetara daga abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya halatta maka, kaje ka taɓo haƙƙin wani, to wannan ka aikata shi bisa ga udwanan da ƙetare iyaka. Wa zulman, zalunci kuma ya ka shiga haƙƙin Allah Maɗaukakin Sarki. To yanzu idan mutum ya yi sata, ya shiga haƙƙin ɗan adam, sa'an nan kuma ya shiga haƙƙin Allah Maɗaukakin Sarki. Ina mata an gane. To sa'an nan kuma faɗin Allah Maɗaukakin Sarki udwanan wa zulman, don ya shafe abin da ka aikata shi bisa ga kuskure, don an hana kisan kai, ko ba haka ba? To amma idan ka kashe kanka bisa ga kuskure, ka jiga daga cikin jerin waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ce za a shigar da kai wutan jahannama. Abu ne wanda baka san cewa yana kisa ba, ka zata magani ne wanda zai warkar da kai, a sai kuma abu ne wanda zai kisa, sai ka sha sai ya kashe ka. Ko kuma abu ne wanda baka san yana kashewa ba, Sai ka aikata sai ya kashe ka, to wannan ma ka kashe kanka, kana cikin waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ce za a azabtar da su kenan. Allah Maɗaukakin sarki ce a'a, sai wanda ya aikata udwanan wa zulman, da gangan ya sani sa'an nan ya aikata, to wannan shine kaɗai Allah Maɗaukakin sarki ce fasawfa nuslihi nara, wannan kan za mu shigar da shi wutan jahannama. To sai Allah Maɗaukakin sarki ce Allah ya kama wanda ya zalunci, wanda ya ta'addanci, ya sashi a cikin wutar jahannama, abu ne mai sauƙi a wurin Allah, babu wahala a ciki, ba kamar ɗan adam ba ne. Ina ba ta gane. Yanzu kafin ka kama wani mutum ka kai shi wani gidan kurkuku ko makamancin haka, sai an bi hanyoyi da yawa, jami'an tsaro su kama, a je alkali ya yanke hukunci, nan ma idan bai gamsar ba a sake zuwa a ɗaukaka ƙara, ko ba haka ba? Hanyoyi da yawa, ba za ka kama mutum haka nan kawai ka yanke masa hukuncin kisa ko makamancin haka ba. To amma Allah subhanahu wataala shi ba haka ba ne. Idan ya yanke hukunci, a'a, babu kuma wanda ya isa ya zo ya ɗaukaka wannan ƙarar. Sa'an nan kuma idan kai ɗan adam kana ganin ka kama mutum ka sashi a wuta wani abu ne mai wahala, Allah subhanahu wataala shi abu mai sauƙi ne, yana da mala'iku waɗanda za su aiwatar da wannan aikin. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta su da cewa ghilazun shidadun, masu ƙarfin tsiya, sa'an nan kuma masu tsanani, babu tausayi a cikin zukatansu. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Suna jiran kawai Allah Maɗaukakin sarki ya ba su umarni. Umarni Allah na ba su umarni sai shikawa, ba ɓata lokaci. Da haka wannan sa'an nan kuwa su mala'iku, kada ka zata cewa idan suka kama ka suka saka a wuta su ma wutar za ta ƙone su. A'a, su za ka ga suna tafiya a cikin wuta suna dariya. A yayin da wuta ke ƙona ɗan adam yana ƙara yana kuka, su suna jin daɗin kukan ma. Wato abun yana faranta musu rai, yana daga cikin abin da suke buƙata a ransu su rinka jin kukan ɗan adam yana ƙara a cikin wutar jahannama. Don haka kaga ko idan ko wannan zai daɗaɗa masa rai, kaga ƙoƙari yake dama ya sa ɗan adam ɗin wuta, ko ba haka ba? To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ce mu kiyaye duk abin da yake saɓa wa dokar Allah, duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta mu nisance shi, abin da ya umarni kuma mu yi gaggawa wurin aikata shi. Idan ba haka ba, wato sa ɗan adam a cikin wuta abu ne mai sauƙi a wurin Allah. Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya samu gade. Na'am.
إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما.
To sai Allah Maɗaukakin sarki ce in shar'iyya, idan har tanibu kuka nisanci kaba'ira manya-manyan laifuka matun hauna na abin da aka hane ku anhu gabarin aikata su, nukaffir ankum, za mu kankare muku sayyi'atikum, ƙananan laifukanku, wa nudkhilkum, sa'an nan mu shigar da ku mudkhalan, mashiga kariman wanda take mai girman gaske, ita ce aljanna. Allah sanya mu a ciki. Allah Maɗaukakin sarki ya ce mu yi ƙoƙari mu nisanci manya-manyan zunubai. Ya ɗau mana alƙawari cewa idan muka nisanci manya-manyan zunubai, shi kuma zai kankare mana ƙananan zunubai. Wato kenan sharaɗi na a kankare maka ƙananan zunubai sai ka nisanci manya-manyan zunubai. Malamai sun ba da misali yanzu, menene babban zunubi, menene ƙaramin zunubi? Idan misali ga mace tana tafiya, sa'an nan kuma ta suturta jikinta ba, kallonta halal ne ko haramun? Haramun. To sai ka kalle ta, a karan farko da ka kalle ta ka gane cewa wannan mace ce, da baka sani ba, baka san ma wa ke zuwa ba, namiji ne ko mace. Kana ɗaga ido ka kalle ta sai ka ga mace, sa'an nan kuwa ka ga ba ta cikin yanayin da aka ce ya halatta ka kalle ta irin wannan yanayi, sai ka shirya idanunka. To wannan yana daga cikin ƙananan laifuka. Tunda ka shirya idanunka baka sake komawa kallo na biyu ba, inda ka sake komawa ka kalle ta karo na biyu, yanzu ai ka san dama mace ce, sa'an nan ka san yanayin da take a ciki, ka sake kallo na biyu, menene ya maida ka a kallo na biyu kuma? To sai a rubuta maka zunubi a wannan karon ka aikata zunubi. Karo na farko dama nan ne za a gafarta maka. Sharaɗin gafarta maka ɗin dama da ka kalla na farkon baka sake komawa na biyu ba. To shikenan sai Allah ya ce tunda baka sake komawa na biyu ba, ka nisanci kaba'ira. Tunda ka nisanta, ni kuma na gafarta maka na farkon nan.
Da haka an gafarta maka. To amma da ka sake komawa, watakila kallo na biyu, watakila har na uku, watakila har na 10, to nan na farkon ma za a rubuta maka zunubi. Ina fata an gane. To shi yasa waɗansu malamai suka ce babu wani zunubi wanda za a kira shi ƙarami matuƙar baka tuba ba. Ko mai ƙanƙantarsa, in baka tuba ba ka shiga gaba da aikatawa, to wannan kaba'ira ce. In ka mutu akwai yiwuwar Allah Maɗaukakin Sarki ya azabtar da kai. Duk girman zunubi kuma in ka riga da ka tuba, to babu wani babban zunubi wanda idan ka tuba Allah Maɗaukakin Sarki ba zai gafarta maka ba. Ina fata an gane. To wanda ya kalla sau biyu da wanda ya kalla sau uku, huɗu ba su tuba ba, da wanda ya je ya aikata aikin alfashan ma amma ya zo ya tuba, wanne ne ya aikata kaba'ira a cikinsu yanzu? Wanne ne zai gamu da fushin Allah? Ba wannan da bai tuba ba? Kallo ya tsaya yi, amma dalilin kallon nan bai tuba ba har ya mutu, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya sa shi azaba. Wannan kuwa wataƙila ya je ya aikata alfasha ba su ɗaya ba su biyu ba, amma ya tuba, Allah ya yafe masa, ya je ya shiga aljanna alun salum. To wane ne mai kaba'ira a cikin su? Wane ne mai sagira? Wannan da bai tuba ba. Da haka da zaran mutum bai tuba ba, duk ƙanƙantar zunubi ya ci gaba da aikatawa, to yana aikata kaba'ira. Kenan abin da ake buƙata mu nisanci dukkan wani zunubi da muka sani. Idan ka san ka aikata, ka tuba. Abin da kake tunanin watakila ka saba wa Allah Maɗaukakin Sarki baka sani ba, ka yawaita istighfari. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu gane. To amma waɗansu malamai sun tafi akan cewa akwai waɗansu zunubai waɗanda suke aira kiransu alkaba'ir. Shi yasa Imamu Zahabi ya dawwana littafi na musamman wanda ake kiransa Kitabul Kaba'ir, littafin da ya bayyana ya lissafo manya-manyan zunubai waɗanda idan mutum ya aikata su akwai buƙatar ya zauna ya istighfari na musamman kafin ya samu gafaran Allah Maɗaukakin Sarki. Wa'ansu wato abubuwa sun kai daban-daban, sun kai abubuwa kamar 70 da wani abu hakan nan. Littafin yana nan ga duk wanda yake buƙatar sani. Akwai littafin Kitabul Kaba'iri, an fassara shi da yarurruka daban-daban. To ya ce wa'annan su ne alkaba'ir. To idan mutum ya nisance su, to Allah subhanahu wata'ala ya ɗau alƙawari zai gafarta masa ƙananan zunubai. Kenan zunubai iri biyu ne, akwai waɗanda suke manya-manya, akwai waɗanda suke ƙanana. Waɗannan ƙananan idan mutum ya nisanci manya-manyan, Allah zai gafarta masa waɗannan ƙananan. Hakanan idan mutum ya yi alwala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a wani hadisin cewa idan mutum ya yi alwala, a duk lokacin da ka wanke fuskarka, ruwan da zai sauko zai faɗo na ƙarshe zai faɗo da zunuban da ka aikata da fuskanka gaba ɗaya, waɗannan ƙananan zunubai kenan. Idan ka wanke hannayenka, ruwan da zai zubo na ƙarshe zai zubo gami da zunuban da ka aikata da waɗannan hannayen naka, waɗannan duk ƙananan zunubai kenan. Haka nan idan ka wanke ƙafafunka, ruwa na ƙarshe da zai zubo zai zubo tare da zunuban da ka aikata da ƙafafunka ka taka kaje, wato zunuban da suke ƙanana. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana a wani hadisin cewa daga sallah ta farilla zuwa wata sallah ta farilla, idan ka yi sallah ta farilla ta biyu, Allah zai gafarta maka kurakuran da ka aikata ƙanana daga sallah ta farko zuwa wannan sallah ta biyu. Haka nan daga juma'a zuwa juma'a, haka nan daga umra zuwa umra. An gane ko? To amma dukkan wa'annan gafaran wa'annan ƙananan zunuban yana alaƙa da idan mutum ya nisanci manya-manyan zunubai. Da haka dole ne mu yi iya ƙoƙarin mu nisanci wa'annan manya-manyan zunubai. To Allah Maɗaukakin Sarki ce bayan an gafarta maka kuma, wa nudkhilkum mudkhalan karima, sai mu shigar da ku mashiga wanda take ta karramawa, ta karamshi. Wace ce mashiga ta karamshi? Ita ce aljanna. Allah subhanahu wataala ya sanya mu a ciki. Na'am.
ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض. للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما.
Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya koma yana jawo hankulanmu game da tsare-tsare da hukunce-hukunce da ya ƙaddara a ban ƙasan nan, wa'anda muke ganin su. Wani lokacin za ka ga abu Kana ganin inda kai ne zaka zartar da wannan abun da ba haka zaka yi ba, amma dai ka yi imani, ka yadda abun ya tafi a haka, tunda dai Allah Maɗaukakin Sarki shi ya zartar da wannan abun, ka yadda a haka. Ina fata an gane. To shi yasa kamar su Ummu Salama sun je sun tarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce, ya manzan Allah, Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mata kasonsu na gado rabi na abin da namiji zai gada. Sa'an nan kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya maza suna iya zuwa jihadi, suna samun shahada a wurin jihadi. Sa'an nan kuma idan ma ba su yi shahada ba, Allah ya rubuta musu lada mai ɗumbin yawa na zuwa jihadi. Wato kenan su ma mata sun so da a ce su ma suna zuwa jihadi. Ina fata an gane. Wannan magana na gado da aka ce su za su gaji lizzakari mithlu hazzil unsayni, su za su gaji kaso ɗaya na kasusuwa biyu da namiji zai gada, su ma inda so samu ne da bisa ga ra'ayinsu ne da sai su yi gado daidai da yadda maza suke gado. To shine Allah subhanahu wata'ala ya ce wala tatamannaw ma faddala Allah bihi ba'dakum ala ba'd. Kada ku yi tamanni, wato buri na samun ma faddala Allah, abin da Allah madaukakin sarki ya fifita bihi da shi, ba'dakum sashin ku ya fifita sashin ku ala ba'din akan sashi. Lirrijali, su maza suna da nasibun kaso min maktasabu na abin da suka aikata, walin nisa'i kamar da su ma suna da kaso nasibun na kaso min maktasabna na abin da suka aikata. Was'alullaha min fadli, ku roƙi Allah Maɗaukakin Sarki daga falalarsa. Inna Allah kana bikum bi kulli shay'in alima. Allah Maɗaukakin Sarki ya kasance aliman mai cikakken sani ne bi kulli shay'in game da dukkan komai. Kamar Allah Maɗaukakin Sarki bayyana musu yake, idan ta fuskar gado ne, wai mutane nawa suke gadar dukiya sa'an nan kuma wannan dukiyar ta amfane su? Idan ka duba masu dukiyar duniya gaba ɗaya, watakila cikin mutane 100 ba za ka samu mutane biyu da suka samu wannan dukiyar ta hanyar gado ba, sai dai ta wasu hanyoyi. To shine Allah Maɗaukakin Sarki ke gaya musu cewa hanyoyin Allah Maɗaukakin Sarki da yawa suke, ba ta hanyar gado kaɗai ba. Idan an ce an fifita maza akan mata a ta fuskar gado, to yanzu an ce idan kasuwanci ma idan kika je namiji ya sai da kayansa ₦100, ke kuma sai ki sai da ₦50. Ina aka ce haka? Ki je ki yi kasuwanci mana, ki roƙi Allah Maɗaukakin Sarki ya buɗe miki waɗansu hanyoyi na falala na fifiko, kina iya samu. Duk abin da namiji ya iya samu ke ma kina iya samu. Ba a ce idan namiji ya samu ₦10 ke sai ki samu ₦5 a sauran hanyoyi ba. Wannan ta fuskar gado kaɗai. Gado kuma akwai dalili na musamman da Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ya shar'anta hakan. Amma sauran hanyoyi da aka Allah Maɗaukakin Sarki ya buɗe mana, ai bai ce maza sun fi mata kaso ba. Haka nan idan ta fuskar lada, akwai ayyuka da yawa da aka ba mata waɗanda ba a ba mazan ba. To yanzu idan aka ce maza za su tafi yaƙi sa'an nan su je su samu shahada, to ke kuma na mace tun ran da kika yi juna biyu kina cikin samun lada. To ina namiji zai samu wannan? Namiji yana juna biyu ne? To ina zai samu wannan? An baki dama aka ce idan ta zo naƙuda ta mutu, dalilin haka ta yi shahada. To namiji idan ina zai samu wannan? Da haka akwai buƙatar ku fahimci cewa Allah Maɗaukakin Sarki yana ajiye kome a mahallin da ya kamata ajiye. Idan ku mata ba a baku zuwa shahada ba, to da ga hanyoyi da yawa an ba buɗa muku, ko ba haka ba? To shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ce wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd. Wannan ya ƙunshi dukkan mutanen duniya. Kada ka ga wani abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba wani, ka rinka bore da cewa da ina ma da kai ne Allah Maɗaukakin Sarki ya mallaka maka wannan, kuskure ne. Ina mata an gane. To shi attamanni ya kasu ɓangarori guda biyu. Akwai buri akan abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya riga da ya hukunta, wannan abun babu dawowa har abada ya tafi. Kamar yanzu hukunci akan gado, Allah ya riga da ya hukunta lizzakari mithlu hazzil unsayni, babu wanda zai sauya wannan dokar, ba za a sake wani wahayi kuma an shafe wannan hukunci. To don haka menene amfanin zama ma mutum yayi buri akan wannan? Ina mata an gane. Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce ki ta mace, ba yadda Allah zai sauya wannan halitta ya sake kuma ya sanya ki ya halicce ku kuma namiji. To magana Allah Maɗaukakin Sarki ya riga da ya kulle wannan ƙofar, ba amfanin ma mutum ya zauna yana iri burace-burace na wa'annan al'amura. Wannan ba daidai ba ne, ina fata an gane. To akwai abubuwan da kuma ana iya samun su nan gaba, Kana iya ganin Allah Maɗaukakin Sarki ya ba wani ɗan uwanka ko abokinka ko wani mutum da haka, Allah ya bashi wani abu na arziki ko ilimi ko mulki ko dukiya ko ƴaƴa ko lafiya da makamantansu, sai ka yi burin da Allah Maɗaukakin Sarki ya baka kai ma. To wannan kuwa mun yi bayani a can baya a hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba a hasada sai wurin ababe guda biyu kawai. Mutumin da Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi ilimi, sa'an nan kuma yana aiki da wannan ilimin akan hanyar Allah, to wannan idan ka yi buri ka yi daidai. Mutumin da Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi dukiya, sa'an nan Allah ya bashi damar gudanar da wannan dukiya akan hanyar ɗa'a ta Allah Maɗaukakin Sarki, to idan ka yi buri saboda ka samu iri abin da yake samu na lada a wurin Allah, wannan ka yi daidai. Amma in ban da haka, ka yi buri kawai don kaga Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi dukiya yana sharholiya, ka yi burin kai ma da ka samu wannan ilimin, wannan dukiyan, to wannan ka yi kuskure. Wato don kai ma ka yi sharholiya kenan, ko ba haka ba? To ka yi kuskure. Haka nan ko da baka yi burin ma kai ka yi sharholiya, kawai kaga shi Allah ya bashi dukiya, sa'an nan ka yi burin kai ma Allah ya baka irin dukiyansa, ka yi kuskure. Sai ka zama irin waɗanda suka yi burin Allah ya ba su irin dukiyan Ƙaruna, ko ba haka ba? Eh mana, wa asbaha allazina tamannaw makanahu bil amsi yaquluna wayka anna Allah yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdir laula amanna Allahu alaina lakasafa bina wayka annahu la yuflihu kafirun. Bayan Allah Maɗaukakin Sarki ya shafe Ƙaruna da dukiyarsa, suka gane cewa a sai su Allah ya musu gwadan dogo, Allah ya musu arziki. Suka ce to da muke ta burin da Allah ya ba mu irin dukiyar Ƙaruna, da yanzu mu ma an shafe mu kenan. To da haka abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba wani, baka san masifa da bala'in da ke shiki ba. Da kaga Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙyale ka bai baka nan ba, ka gode wa Allah Maɗaukakin Sarki, baka san iri alkhairin da Allah Maɗaukakin Sarki ya tanada maka ba, da masifar da Allah ya tsare ka ba. Ina mata gane. To da haka mutum ya ta burin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba wani ba daidai ba ne. Malamai suka ce hasili ma abin da ya sa Allah Maɗaukakin Sarki ya hana, saboda daga burin abin da Allah ya ba wani sai hasada ta fara shigowa. Dalilin wannan hasarar kuma komai yana iya faruwa, ana iya komawa akan aklu amwalin la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, saboda hasada. Kaga Allah ya ba wani, kai ma kana faɗi tashin sai ka samu yanzu ko ta wace hanya. Daga nan sai ka je ka faɗa a hanyar haramun ma ka ce sai ka tara dukiya. Wala taqtulu anfusakum, kana iya garin neman wannan dukiyar kai ma wane ya samu sai ka samu, daga ƙarshe kana iya kisan kai. Idan hasadar ta yi ƙwari ta yi ƙarfi, kana iya zuwa ma tunda baka samu ba to shi ma ya rasa ko ta wace hanya, ko ya rasa ko kuma ka aikata wani aiki dai wanda yake na laifi a kansa, saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi. To shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya dama mu shirya ma maganan buri. Duk abin da ya kaga Allah Maɗaukakin Sarki bai baka ba, to shi kenan dama kada don Allah ya ba wani sai ka yi burin kai ma sai ka samu, wannan laifi ne. Amma inda dama baka ga abun a wani ba kwata-kwata, dama kai kawai kai tunanin wannan, sai kai buri kana son Allah ya baka saboda ka aikata ayyuka na alkhairi da wannan abun, to wannan kayi daidai. Amma ya zama na sharaɗin baka gama wannan abun a wani ba, ko da kuma kana so ka more rayuwarka da wannan abun, kai ba wai don kaga wane ya samu ba, ba don kaga Allah ya ba wani ba, a'a, kai kawai ka rayawa ranka kana son Allah Maɗaukakin Sarki ya baka abu kaza, to shi kenan. To shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ce was'alullaha min fadli. An gane ko? Wala tamannaw ma faddala Allahu bi ba'dakum ala ba'd, lirrijali nasibun mimma iktasabu walin nisa'i nasibun mimma iktasabat. Wato duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da umarni a aikata, wanda ya aikata zai samu lada, to namiji ya aikata zai samu wannan ladan, ta mace ta aikata ita ma za su samu wannan ladan. Idan Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta abu ya ce kada aikata kuma, to idan namiji ya aikata yana da zunubi, idan na mace ta aikata tana da zunubi. Da haka lirrijal nasibu mimma iktasabu walin nisa'i nasibu mimma iktasabun. Amma was'alullaha min fadli, ku roƙi Allah Maɗaukakin Sarki falalarsa. Ina fata an gane. Idan kana ganin kana buƙatar wani abu na duniyan nan, ko duniya da lahira, ko kuma lahira zalla, to kada ka tsaya sai ka ga wannan abun a tare da wani. Ka roƙi Allah Maɗaukakin Sarki, yana iya baka wannan abu. Illa akwai ababen da Allah Maɗaukakin Sarki ya riga da ya kulle ƙofarsu, kamar annabta. Yanzu kuskure ne ka ce wai kana roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ka zama annabi. A'a, ba zai yiwu ba. Wannan addu'ar taka bata zauna a mahallinta ba, ka yi kuskuren addu'a.
Ina fata an gane. Ko yanzu ka ce Allah maɗaukakin sarki namiji ya roƙi Allah ya maida shi ta mace, ba akwai wanda suke da wannan burin ba? Har suna ƙoƙari ma Allah ya sauya musu halittansu. Maza ne fa suna ƙoƙarin su koma su zama mata, wa'ansu kuma matan suna ƙoƙarin su koma su zama maza. To wannan wani iri dabbanci ne? Wauta da rashin hankali da rashin sanin ya kamata. Da Allah maɗaukakin sarki ya zaɓe ka, ya halicce ka namiji, sai ka gode wa Allah maɗaukakin sarki. To wannan watan mutane da yawa suna faɗawa a cikin waɗannan ɓangarori. A rayuwar nan kowane ɓangare da Allah, akwai mutanen da Allah maɗaukakin sarki yake ajiye su don su rinƙa gudanar da waɗannan ɓangarorin. Ina fata an gane. Idan Allah maɗaukakin sarki ya sa ka a wata hanya, ka tashi ka tarar da kanka akan wannan hanyar, ka gode wa Allah maɗaukakin sarki, ka riƙe wannan hanyar. Ina fata an gane. Idan ka ce wai kai a dole za ka sauya tafarkin da kake a ciki, sai ka koma wata hanya, ka ga iri su wane waɗanda suke da sana'o'i iri na kaza da kaza, su suka fi jin daɗin rayuwar duniya, su suka more, to wallahi ka wahal da kanka. Za ka je daga ƙarshe kai baka ji daɗi a can ba, baka ji daɗi a nan ba, sa'an nan kuma baka yadda da ƙaddara ta Allah maɗaukakin sarki ba, ka tashi da fushin Allah. To don haka wajibi ne mu yadda da ƙaddarorin da Allah maɗaukakin sarki ya hukunta mana. Was'alullaha min fadli, amma Allah maɗaukakin sarki ce ku roƙe shi falalarsa. Duk abin da kake buƙata, idan abu ne wanda ya cancanta ɗan adam ya samu, ire-iren ka samu, ka roƙi Allah maɗaukakin sarki. Ina fata an gane. Yanzu alal misali, idan kana so ka zama shugaban ƙasan nan, ka roƙi Allah maɗaukakin sarki, kada ka karaya ka ce wai kai ka zauna don baka yi boko ba, ba za ka roƙi Allah maɗaukakin sarki ya baka. Ina Allah ya ce shugabancin Najeriya sai ka yi boko? Yanzu ni ɗin nan idan ina buƙata, ina iya roƙon Allah maɗaukakin sarki ya bani mulkin nan, kuma Allah yana iya bani. Menene a ciki? Wani abu ne idan Allah maɗaukakin sarki ya ban mulkin ƙasar nan? Ina fata an gane. Aljanna ma na roƙa a wurin Allah, bare mulkin ƙasar nan? Don haka duk abin da kake buƙata ka roƙi Allah subhanahu wataala. In dai ire-irenka suna samu, to kai ma ka roƙa. Kada ka gajiya, kada kuma ka roƙa kana tunanin cewa Allah ba zai amsa maka ba. Wallahi Allah ya fi ƙarfin haka. Ina fata an gane. Mun ga ayoyi da yawa, tun da dai mutum daga cikin gidan yari zai fito ya koma ya zama shugaban ƙasa, to ina kai da baka shiga gidan yari ba? Da kai da wanda yake cikin gidan yari, wane ne ya fi kusa da kujeran shugaban ƙasa a yanzu? Ai kai ka fi kusa da wannan kujera, ko ba haka ba? To Allah subhanahu wataala ba a ɗebe masa tsammanin duk wani abu. Kenan kaman idan kana ganin Allah ba zai baka wannan abu, kaman Allah ba zai iya ba ne. Dan in dai kana ganin Allah zai iya ya baka, to me yasa ba za ka nema a wurin Allah ba? Was'alullaha min fadli, inna Allah kana bi kulli shay'in alima. Allah madaukakin sarki ya kasance masani ne game da dukkan komai. Abin da kuka faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan sa, ya ba mu ikon aiki da shi. Inda muka yi kuskure mana roƙo Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Akwai mai tambaya? To Allah madaukakin sarki ya sa mu cika da imani. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.